Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kun yini lafiya. Zan ɗan yi magana game da transfer ɗin ɗan wasan baya ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla, wato Jules Kounde. Ɗan wasan dai ƙungiyoyi da dama suna neman shi, inda ya haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma Chelsea. Da dai Barcelona sun ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan, inda suka ce za su riƙa biyan sa salary ne kimanin 6.5 million euros. Chelsea da jin haka ta ce za ta ninka wannan kuɗi da Barcelona za ta biya ɗan wasan, inda suka ƙulla yarjejeniya da shi ma ɗan wasan akan cewa za ta biya shi 12.5 million euros. Daga bisani kuma ta ce za ta sai ɗan wasan a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ne kimanin kuɗi 65 million euros. A jiyan dai president ɗin Barcelona ya bayyana cewa sun janye daga neman ɗan wasa Jules Kounde, sun bari Chelsea ta ɗauki ɗan wasan. Amma a yau kuma muka ƙara samun sabon labarin cewa ƙungiyar ta Barcelona ta dawo za ta ɗauki ɗan wasan, inda ta ce ita ma za ta biya wannan kuɗi da Chelsea ta ce za ta biya Sevilla domin ɗaukan ɗan wasan. Barcelona dai yanzu haka ta shirya za ta ba da 65 million euros domin ɗaukan ɗan wasa Jules Kounde. Dama ra'ayin ɗan wasan dai shine ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ba wani son zuwa Chelsea yake yi ba cancan, kawai dai yana son tashi daga ƙungiyar ta Sevilla ne, shine second option ɗin shi, idan bai samu Barcelona ba ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, amma a son samu ne ya taho ƙungiyar ta Barcelona. To kun ga kenan idan har ya zo, faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Wannan shine labarin da muka samu a taƙaice. Sannan kuma idan har Barcelona ta ɗauko wannan ɗan wasa, kun ga ta yi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea duka biyu kenan, domin sun haɗu wajen ɗaukan ɗan wasan Leeds United Raphinha, sannan kuma sun haɗu wajen ɗaukan ɗan baya ta ƙungiyar Sevilla. Muna yi ma Barcelona fatan nasara, fatan kuma duk wani ɗan wasa da suke buƙatar ɗaukowa, Allah ya ba su nasara su ɗauko shi.